Kamfanin samar da wutar lantarki na Niger Delta Power Holding Company ya bayyana cewa suna bin Babban Bankin Najeriya da Nigeria Bulk Electricity Trading PLC da kuma Nigeria Electricity Liability Management Company bashin naira biliyan 190 na wutar lantarki daga shekarar 2015 zuwa Mayu na 2023. Sai dai mafi yawan wannan bashin ya fi yawa a Nigeria Bulk of Electricity Trading PLC, ko da yake ba a fayyace adadin kuɗin ba. Bashin mai yawa da kamfanin ma na NDPHC yake bi ya hana su cimma wasu ƙa'idoji da aiwatar da wasu ayyukanta, kuma ya haifar da rage ƙarfin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 975 daga megawatt 2000. Gwamnatin tarayya na duba rahotannin wasu fasinjoji 264 'yan Najeriya da aka soke bizarsu a lokacin da suka isa Jidda na ƙasar Saudiya a jirgin Air Peace. Jirgin ya taso daga Lagos ya wuce Kano ya sauka a Jidda. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce tana ci gaba da bincike kan lamarin don sanin ko akwai wasu dokokin da aka taka na ofishin jakadanci ko na jiragen sama. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Alkasim Abdulkadir, mai ba da shawara na musamman na kan harkokin yaɗa labarai ga ministan harkokin waje ƙasar Yusuf Tuggar, ta bayyana yunkurin da gwamnati ke yi na shawo kan lamarin. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa akwai yiwuwar ta samu maƙudan kuɗaɗe na samar da ababen more rayuwa na biliyoyin daloli daga Bankin Ci Gaban Musulunci IDB. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya bayyana cewa an ƙulla wannan yarjejeniya ne a wata ganawa tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da Mansur Mukhtar, mataimakin shugaban IDB, kan shirye-shiryen ƙasa da aka gudanar a Makka, Saudi Arabia a daren Litinin. An yi shirin bayar da tallafin ne domin samar da kuɗaɗe na ayyukan more rayuwa daban-daban a faɗin Najeriya da ƙananan hukumomi. Yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC suka yi a faɗin ƙasar ya janyo dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ma'aikatan layin dogo ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Segun Esan sun tabbatar da shiga yajin aikin wanda ya janyo dakatar da wasu ayyukan jiragen ƙasa. Ƙungiyar NLC da TUC sun fara yajin aiki ne a faɗin ƙasar daga tsakar daren ranar 14 ga watan Nuwamba, inda suka jaddada cewa za a ci gaba da yajin aikin har sai hukumomin gwamnati a dukkan matakai sun ɗauki matakin da ya dace, kamar yadda Festus Osifo, shugaban ƙungiyar TUC, ya bayyana. 'Yan ƙwallon Najeriya mata da dama da suka hada da 'yar takarar Ballon d'Or Asisat Oshoala, Rasheedat Ajibade da wasu mutane biyar sun samu tikitin takarar gwarzuwar 'yan wasan ƙwallon ƙafar Afirka ta shekarar 2023. Jerin sunayen mutane 30 da hukumar ta CAF ta fitar a yau Talata ya nuna cewa Najeriya ce kan gaba wajen fitar da 'yan takara. Fitattun 'yan wasa kamar Uchenna Kanu, Chiamaka Nnadozie, Osinachi Ohale, Toni Payne da Christy Ucheibe su ma suna cikin waɗanda aka zaɓa. Bikin bayar da kyaututtuka wanda aka shirya gudanarwa a ranar 11 ga watan Disamba a birnin Marrakech na ƙasar Morocco zai kuma samu halartar babban kocin Super Falcons Randy Waldrum a matsayin wanda zai lashe kyautar gwarzon kocin na shekara, yayin da Deborah Abiodun, Esther Ajakaye da Oluwatosin Demehin aka zaɓe su a gwarazan matasan 'yan wasan.